A wannan bidiyon dai shawara nake so na ba ma 'yan mu musulman arewacin Najeriya. Dan Allah, in na gama magana a wannan bidiyon, in akwai abin da ya bata muku rai, ku yi hakuri. Tun da president ɗin America ya fito ya yi magana akan Najeriya, ya ce wai musulmai suna kakkashe kristocin Najeriya, ana yi musu genocide ko da yawa daga cikin musulmai wayansu dai still suka fito suka ce wai har kisan da ake yi ma musulmai a arewacin Najeriya ya mafi na Krista. Amma shin yanzu question din shine, da ana kisan musulman din kuna fito kuna magana akai, kuna posting a social media? Kun gan ba damun shine da yawa daga cikin ku kuna underrating power of social media. Kuna gani kaman fame ɗinku da power ku is only within Kano, Katsina, Sokoto. Ba kwa gani kaman ba kwa believing cewa duniya suna gani kuma duniya suna ji. Muna da celebrities, for example, yau in ka duba celebrities da yawa daga arewacin Najeriya wanda suna da followers da yawa in millions, amma ba ka taba ka gansu wai su fita su yi video suna magana akan al'umman musulman da ake kashewa ba. Kullum in suka fitan za su yi video, sai dai ka gani suna dragging in juna, wannan ya ce wannan haka, wannan ya ce wannan haka, ko kuwa ka gan malami ya fito ya dinga ce darika haka haka, darika haka haka, malami darika ya fito ya ce malami Izala haka haka haka. Dragging in juna ake ta yi a kowanne gefe, amma asalin kashe-kashen da ake yi duk a cikin yan mu musulmin nan, ba wanda suke fito su aje kyamaran su a cikin celebrities nan su yi magana su ce gashi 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 abin da yake faruwa, yau a kasan Katsina an kashe mutane 100, a'a, yau a kasan Sokoto an kashe mutane 50. Su faɗa, su yi posting the evidence, everything a social media, ba su yi. Amma kuma kullun zaka ga mutanen Jos, in aka kashe mutane yau a Barkin Ladi, za su yi posting. In aka kashe mutane yau a me ake kiran wurin, duka za su tashi su yi posting. Amma sauran musulman ba haka suke yi ba. In an kashe sai su yi shiru, su ce sun bar ma Allah. Yau Krista suna da evidence da yawa a social media wanda yake nuna cewa ana kashe Krista, amma kuma musulmai ba su posting. Ko da suna yi dai, ba su ɗauki abin da zafi zafi kamar inda Krista suke yi ba. Komai sai su ce wai sun bar ma Allah, sun bar ma Allah. Ko ba haka bane? Abin ne yasa yau duk wani abin da aka ja ka faɗa America, America da duniya sun believe cewa musulmi ne suke kashe Krista. Sannan kuma secondly, in kuka duba, wanda ya fara kai wannan reports din a America wani reverend father ne daga Benue State. Ya je ya reporting about killings tsakanin Fulani da Tiv wanda ake yi a Benue. Da ya je faɗa wannan magana, ya gama gaya ma America a Congress ɗin su batun abin da yake faruwa. Na san cewa tabbas za su so su dube social media ɗin mutanen Najeriya su duba ko gaskiya ne yake faɗa ko karya ne. Kuma da suka duba, kafin America su fita su ce za su ɗauke wani mataki akan wannan abun, sun riga sun gan su post ɗin mutane wanda 'yan Najeriya Kristoci suna posting da evidence da me me me. To da musulmai ma suna posting enough evidence, da America za su ce to ar gashi na musulmai ma suna posting. Amma da yake kuna nan shiru akan komai da komai, shi yasa naku muryan da naku kashe-kashen da ake muku duniya bata sani ba. So dan Allah a yi gyara. Celebrities nan, ku dinga fito sometime ku dinga magana akan kashe-kashen da ake ma arewa. Ina magana akan wannan abun because na san wayan ku za ku ce bai shafe ni ba, amma dukan mu yan adam ne. So ba wani dan adam wanda yayi deserving a ce ya mutu, kun gane? An kashe dan adam dole ya dame mu duka. Musulmai dan adam ne, Krista ma dan adam ne, kuma dukan mu yan Najeriya ne, and nobody deserves to die. Dan Allah, we should learn to utilize our social media platforms very very well. In ana kiranka celebrity celebrity, a lot of people are looking up to you. Ka yi amfani da platform ɗinka nan to speak up for the people. Ba wai kullum kawai zaka zo ka nuna musu, "Oh, na siya sabon gida, a'a, na siya sabon mota, faro wata nake sha a gidana kullum, a'a, kaza kaza." Ku zo ne kuna dragging juna. Yan wani mu musulmi, learn to speak up.